لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا.
In za su zauna, Jesus. In za su tashi, Jesus. In za su shiga mota, Jesus. In za su ci abinci, komai za su yi, Jesus. In Suratul Hajj chapter 22 verse number 73. Ya ayyuhan nasi duriba masalan fastami'u la. Ya ku mutane, an buga muku misali, ku saurari misalin. Innal lazina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ya ce, haƙiƙa waɗanda ake riko a maimakon Allah ba su taɓa halittar ƙuda ba, ko da za su tare dukkaninsu, mutanensu da aljannunsu. Ya ce wa in yaslubahum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Ya ce da ƙuda zai ƙwaci wani abu a hannunsu, ba za su iya bin ƙudan su karɓo ba, ko da za su taru su game kai. Ubangiji ya ce, da'ufa ɗalibu wal matlub, da wanda yake bin su da su da ake bi, tunda sun gaza halittar ƙuda kuma sun gaza karɓar abin da ƙuda ya fusga, ya ce da masu bin su da su da ake bi, dukkaninsu sun yi rauni. An rubuta a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. You men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man approved by God amongst you by miracles and wonders and signs, which God did by him in the midst of you. A cikin Book of Mark, chapter 13, verse number 32, an tambayi Annabi Isa alayhi salam a game da yaushe ne ranar tashin alkiyama za ta afku. Ya ce, of that day and that hour knoweth no man, no, not the angels which is in the heaven, not even myself, but only Almighty God. Kamar yadda aka tabbatar mana a cikin Alƙur'ani mai girma, annama ilahukum ilahun wahid, haka shi ma Annabi Isa alayhi salam ya tabbatar wa da Bani Isra'ila Jehuwa ilahuwe Jehuwa ahad.